Idan aka ce tarbiyya, ita ce koyawa renon mutum. Tarbiyya ita ce koyawa mutum renon kansa. Tarbiyya, koyawa mutum renon kansa, self esteem, da renon waninsa. Koyawa mutum renon kansa da renon waninsa. Renon waninsa su ne 'ya'ya, su ne maƙota, su ne mutanen da suke living a environment, a wannan yanayin, shine tarbiyya. Yau so da yawa in aka ce tarbiyya ba, mutum na gani kaman kawai inda ake tarbiyyantar da yara shine kawai tarbiyya. Kin manta cewa tarbiyya yana farawa daga kanki ne, ke karan kanki. Ta yaya zaki ki san tarbiyya? In ka sake fita zan mare ka. Ta yaya zaki ki gane kina da tarbiyyar ma tukunna, balle ki ba mu wani? Mara tarbiyya tana ba da tarbiyya? Ba mai tarbiyya ke ba da tarbiyya ba? Mun gane wannan? Ku gane, in ba ki da tarbiyya ba za ki ba da tarbiyya ba. Idan yau za ki zo ki kama namiji, namiji ya kama ki a titi, ke wannan za in kika yi aure, wa za ki ba wa tarbiyya? Idan za a zo a yi lalata da ke a lungu, a rami, a duhu, wa za ki ba wa tarbiyya? Idan za a zo ya mamanki in ta ajiye abu za ki sace a ɗaki, wa za ki ba wa tarbiyya? Idan an wayi gari yau za ki tashi a matsayinki na uwa ko a matsayinki na ya, za ki tashi ba za ki sa sutura ki rufe jikinki ba, bayan ilimi ya zo miki alaka, ba ki sa ki rufe jikinki ba, kina fita tsirara. Za a zo a yi rawa, ana biki, kin fi kowa iya rawa, ki yi tsirara, ba ki da kunya, ki abin, wa za ki ba wa tarbiyya? Saboda ke ma kanki ba ki da tarbiyya. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Nonon uwa mai tarbiyya ya fi nonon uwa marasa tarbiyya, saboda yaro yana gado a nono. Mun gane bambanci? So first thing, abin da zaki fara yi shine ki sani akwai ranan da zaki zo ki tsaya a gaban Allah. Yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Ranar da zaki tsaya a gaban Allah ke kaɗai da abin da kika shuka, walau khairan walau sharran, yana zuwa. Ranan da zaki bada account ɗin amanan 'ya'yan nan da aka baki, amanan mijin nan da aka baki, amanan rayuwa, amanan kishiyanki, amanan makociyarki, amanan da aka baki nan, zaki zo ki mai da amanan nan, wallahi yana zuwa. Saboda haka it is important ki fara tunanin yi wa kanki tarbiyya, ki fara tunanin sanin menene matsalolinki da zaki gyara kafin ki ga yaranki sun lalace. Ki duba inda makamin yake. Kuma kar in ce ni nawa 'ya'yan su kaɗai ne suka lalace, in zuba miki ido ina dariya. Wallahi, wallahi, in dai san ɗan uwanki musulma ko san ɗan uwanka musulmi da gaske muke yi, 'ya'yan wasu ba za su lalace in zuba musu ido ba. Mun gane wannan? 'Ya'yan wasu ba za su lalace in zuba musu ido ba. Mun gane wannan? Waɗanda muke magana shine wannan tarbiyyar, musamman yara, ta hanyar bashi ilimi, ta hanyar bawa ɗa ilimi, ba ɗan kawai ba, har da ke kina buƙatar ilimin. Kamar yadda magana, idan na ce ilimi, za ku kalle ni da wasu irin kallo. Ilimin da nake magana, ba ina magana kawai ilimin boko ko ilimin addini kawai ba. Mace tana buƙatar ilimuka na rayuwa. Ilimin tsarki ilimi ne, ilimin girki ilimi ne, ilimin sa sutura ilimi ne, ilimin magana ilimi ne, ilimin zamantakewa ilimi ne, ilimin makota ilimi ne, ilimin kasuwanci ilimi ne. Muna gane wannan? Muna gane wannan? Duk wayannan da muke magana duka ilimi ne. Idan kika zauna kika bar guda ɗaya, to rayuwarki ba za ta fi ba. Muna ganewa? Yau idan aka zo, kwanaki can da iyayenmu in aka zo, za ki zauna, ba za ki, in ki baki sa takalmi ba, ko ba ki sa takalmi. Yanzu ne za ki ga ya mace karama ta zauna, zamanta ba zaman ya mace ba, kuma a kalle ta. Da ko zama kika yi, idan mahaifiyarki ta daga ido ta kalle ki, za ki gyara. Bacci kike yi akan gado, kina taka tsantsan da irin kwance da ke zo, za ki ga da daddare an zo duba ki, banda iyayen yanzu. Haka ne? Ba za a aike ki ki fita aika ƙarfe 4 ba, ba zai yi ba, saboda ke mace ne, dare ya fara yi. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne? Idan za ki je talla a lokacin, in za ki je talla, ba a barin ki talla, sai dai ki zauna a ƙofar gidanku, sa duk abin da za ku siya a ƙofar gidanku. Ba a ɗaukan talla a zaga ƙofar gidansu wance akwai mangwaro, nan ƙofar gidansu akwai cincin, ƙofar gidansu yara suna zaune, in babansu ya zo zai gansu. Lokacin sallah za su shiga gida su je su yi sallah. Talla suke amma ƙofar gidansu ke, ba sa zuwa ko yanzu, saboda ana kula da tarbiyyarsu. Ba irin tallan yanzu ba, ki ɗauka kina cin cingan gagagaga, gyale a wuya, kin shafa jan baki, kin shafa wani abu, kina haka kama mazan mutane. Ba irin wannan ba.
Saboda haka in an ce ilimi, kar ki ɗauka ilimi ɗaya ne. Ilimin rayuwa yana da yawa. Hijabi, idan baki san ilimin sa ba, ba za ki iya sa shi ba. Magana, idan baki iya ba, ba za ki san yadda za ki ba. Tuwon dawa, in ba koya miki ba, wallahi zai lalace. Haka ne? Miyan kuka, in baki iya ba, ɗaci zai yi. Ilimi ne. Wani lokacin duk ilimin ki, duk bokon ki, sai kin koma wajen tsohuwa tukub ta koya miki yadda ake kuka. Haka ne? Saboda ita ce mai ilimin kukar. Mun gane wannan? Kuma wallahi dolenki in kina so ki zauna a gindin ɗa namiji lafiya, sai kin koyi wannan ilimin. Za ki je aure, iyaye kullum za a zo sun fi dubu. Aure haƙuri ne, aure haƙuri ne. Ba za ki taɓa gane haƙurin ba sai kin je da kanki. Sai ki ji kamar zagi ake kai da Allah yana so na, ina son shi, ai ta cewa haƙuri yau, haƙuri gobe, matsala ce. Haka ne? Good. Ɗaya shine muka yi maganar ilimi ko? Na biyu, ɗabi'a. Ɗabi'a, yaro ya zama mai kyau. Tana tafiya ta san tana sa pant, tana sa takalmi, idan ta ci abu za ta ɗauka ta je ta yar. Muna ganewa? Ana kula da wayannan ɗabi'an. Idan ta ci abinci, hannunta ana kulawa da shi, kowane Juma'a yanka farce. Za ta je bayan gida, shekara 4, 5, 6, 7, har 8 zuwa 10, kina bibiyar ta, kina ganin tsarki yadda take yi. Wandonta kina dubawa, kina ganin, saboda ɗabi'an ya mace, kina duba kar ki ga wani abin da ba daidai ba. Kana ɗauke ta a kai ta gidan auren da za a samu matsala, kina bibiyar ta. A ɗabi'anta, a matsayinta na ya mace, kitsanta kina dubawa a matsayin ki na ya mace. Wannan duka sai kin yi kafin ki ba ta tarbiyyar da za ta yi aure. Abin da ya biyo baya shine ladabi. Sannu baba, ina kwana? Malam, ina kwana? Assalamu alaikum warahmatullahi. Sannu malam. Malam ya zo, an ci abinci, ba sai kin ce mata kwashi kwano ba, kin mata tarbiyyar. Za ta kwashi, tana da ladabi, tana da biyayya. Baba yana zuwa, ga kanin babanta ya zo, za ta karɓa. Ta san ga malam kusa da gidansu, za ta karɓa kaya ta je ta kai. Yanzu yara nawa ne suke karɓan maka kaya a hanya? Ana karɓa yanzu? Ba a karɓa. Kuma kina ganin laifin waye? Laifin mu ne iyaye, laifin mu ne iyaye. Kowa son yaran mu ya fi ƙarfin mu. Haka za mu zauna mu zuba musu ido, ba za a karɓa ba. Da ko idan aka zo wannan karɓan da yarinyar za ta yi ta kai wa baba gida, gobe ta kai, jibi sai ki ji ana cewa ɗana wani, ka je ka nemi aurenta. Saboda me? Tana da ladabi da biyayya. Mun gane wannan? Tana da ladabi, tana da biyayya. Kin ɗorar da ita kan hanya. Sannan sanin darajar kan mutum, mutum ya san darajar kansa. Darajar kan mutum ne zaki kira yarinya ki gaya mata amana ne al'auranki. Duk ran da aka keta ta, kun gane ne? Ita mace, kun ga yanzu fyaɗe ya yawa, kun gane ta yayin fyaɗe, saboda ba mu taɓa zama da 'ya'yanmu mun gaya musu gaskiya ba. Ba ma zama mu gaya musu darajar kansu. Kin ɗauki kunya kin ɗora wa kanki, sai kika ce kunya ne. A duniyan nan in kika ce kunya ne, wannan abin zai bata miki yaya, ko ba shi ba ne? An haɗa ki da wannan a ɗaki, ke kuma kin kasa gaya wa 'ya mace. Gaya mata duk yanda zaki, ko dan ba zaki, ko kashe ki zaki za a yi, kar ki bari ya keta miki alfarman mutuncinki. Gaya wa yarki wannan. Kuma wallahi idan aka kashe ta akan wannan, ta yi ƙoƙarin ta protecting kanta, da ikon Allah ta yi shahada.